نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan yini na Juma'a, Juma'a ta uku a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, wanda 19 ne ko 19 ga watan Ramadan na shekara ta 1440 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 24 ga watan 5 na shekara ta 2019 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Huduba insha Allah a gurguje za ta tattauna magana akan Lailatul Qadari da kuma rashin zaman lafiya, fitintinu da tashin hankali da suke faruwa galibi a jihar Zamfara da kuma wasu sassa masu yawa na jihar Katsina. Allah ya mana magani. To yan uwa, kamar yadda muka sani, duk wanda Allah madaukin sarki ya albarkace shi da rayuwa a daidai irin wannan lokaci, ya zama wajibi ya nuna godiyarsa ga Allah madaukin sarki akan falalan da ya masa. Falala ta rayuwa, falala ta imani, falala kuma ta wannan wata mai alfarma na Ramadan, kuma har gashi muna fuskantar goma na ƙarshe na wannan wata, wanda a cikinsa ne Lailatul Qadr take a bisa tabbaci na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lailatul Qadri, kamar yadda aka sani, dare ne na musamman a cikin wata na musamman, wanda Allah maɗaukin sarki ya kyauta ta musamman zuwa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan kyautar domin ta nuna ma dukkan wani musulmi, musamman wanda ke cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam shine mafifici a cikin annabawa ma tukunna, kafin ka zo ka ce a cikin sauran halittu. Sa'an nan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce al'umma mafificiya a cikin al'ummomi ga baki ɗaya, kamar yadda Allah madaukin sarki ya tabbatai: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku, ma'ana al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun kasance mafificiyar al'umma wadda aka fitar a cikin mutane, saboda kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani da mummuna, sa'annan kuna yin imani da Allah madaukin sarki. To Lailatul Qadar yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake tabbatar ma kowane mutum musulmi cewa manzo sallallahu alaihi wasallama lalle shine mafifici hatta a cikin annabawa, kafin ma ka zo kai magana sauran halittu. Sannan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam ita ce mafificiyar al'umma a cikin al'umma. Wannan ko saboda an ce an nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin tsawon rai na al'ummomi da suka gabace mu. Sa'an nan ga tsawon rai na al'ummarsa wanda yake 60 ne zuwa 70, sai ‘yan kaɗan suke iya hayewa. Kowa mutum ya haɗa kayan shi ya koma ga Allah. Waɗancan al'ummun suna yin shekaru masu yawan gaske a bayan ƙasa, saboda haka salihan bayansu irin ayyuka da za su tara na lada, to ba za ka iya haɗawa da wanda ya shekara 50 ko 60 ya koma ga Allah maɗaukin sarki ba. To da aka nuna manzo sallallahu alaihi wasallam wannan tsawon rai na al'umma, kamar yadda hadisi ya tabbata a Muwatta, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya dubi rayuwar al'ummansa a matsayin rayuwa ce yar kaɗan. To a sanadiyan haka, dan Allah ya share manzo sallallahu alaihi wasallam hawaye da damuwansa, sai masa kyauta da Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairu min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah ce lalle mu mun saukar da shi, ma'ana shi Alqur'ani, a cikin daren Lailatul Qadr. Allah ce me ya sanar da kai abin da ake ce ma Lailatul Qadar?
Allah ya ce Lailatul Qadr dare ne guda wanda yake ya fi albarka da falala da ɗaukaka da lada min alfi shahr, fiye da watanni 1000. Tanazzalul mala'ikatu war ruh fiha, wato mala'iku suna sassauka a cikin wannan dare tare da ogansu, shugabansu, mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Suna sauka ne da izinin Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, da kowane irin al'amari ko kuma umarni daga Allah maɗaukin sarki. Kuma wannan dare yana cike da aminci har lokacin da alfijiri zai fita. Ma'ana daga lokacin da rana ta faɗi har lokacin fitan alfijiri, to duka ya shiga cikin wannan dare. Kuma duk wanda ya samu ya yi wani aiki na alkhairi, ko yaya ƙarancinsa yake, to ya dace da daren Lailatul Qadr cikin ikon Allah. Saboda haka, musamman kasancewa gashi nan za mu shiga cikin wannan ɓangare na Ramadan, ma'ana na goman ƙarshe, to lallai ne kowane daga cikinmu ya ƙara ɗaura ɗamara fiye da yadda ya kasance da yana yi, kuma ya tsarkake ibadarsa wajen Allah maɗaukin sarki, domin ibada wadda aka tsarkake ga Allah, komin ƙarancinta, Allah karɓanta yake kuma nunnunka ladanta yake. Sa'annan komin yawan ibada, matukan babu tsarkin niyya a ciki da yin ta domin Allah, to wannan ibadar kuwa Allah maɗaukin sarki rusa ta yake, sa'an nan ba zai karɓe ta ba. To wannan ke da muhimmanci mu dage duk abin da muka san aiki ne na alkhairi, tun daga shi kanshi azumi, da karatun Alkur'ani wanda wata ne na Alkur'ani, da bayar da sadaka, da ciyarwa, da sada zumunci, da tsayuwan dare, da sauransu, ga sunan dai bila adadin. Kowa ya dage ya ga cewa yana yin waɗannan ayyuka. Allah maɗaukin sarki ya keɓe daren Lailatul Qadri da wasu falala da wani matsayi na musamman wanda yake wannan sura ta ambata. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Daga cikin falalansa, lailatul qadri khairu min alf shahr. Ibadar da mutum zai ya samu ya dace a wannan daren ta fi albarka da ɗaukaka da lada fiye da ibadan da mutum ya yi tsawon watanni, abin nan, watanni 1000. To kaga ba za ka kwatanta ba. Mutum ba zai wasa da irin wannan lokaci da Allah ya bashi ba, alhali yana da jari na rayuwa, kar ya wasa da shi. Sa'an nan saboda girman daren da muhimmancinsa, Allah maɗaukin sarki yana sassaukar da mala'iku a cikinsa. Ba mala'iku ba kawai, hatta shugabansu Jibril alaihi salatu wassalam, wanda ayyukansa sun ƙare ta hanyar ma'ana aikin saukar da wahayi tun daga zuwan manzo sallallahu alaihi da tafiyarsa, ba sauran saukar da wahayi, amma duk daren Lailatul Qadari har da shi ake saukowa a duniya domin kawo aminci da ɗaukaka da lada ga bayin Allah, wato masu abin nan, masu imani. Shi ya sanya ma daga cikin ma'anar alqadar wanda malaman tafsiri suka ambata, wato wasu suka ce alqadar ana nufin addiq, ma'ana kunci. Saboda me? Saboda adadin mala'iku da suke saukowa a bayan ƙasa, ƙasan ma tana ƙuntata da karɓar irin yawan ɗimbin mala'ikun da Allah madaukin sarki yake saukarwa domin su zo su ga abin da muminai suke, su sauko da aminci, sauko da rahama da saƙonni na alkhairi zuwa ga bayin Allah masu da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Shi daren yana cike da kuɓuta, tsira daga azabar Allah madaukin sarki har lokacin da alfijiri zai fito. To dole ne kowane bawa ya tashi ya dage. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da wato kasancewansa wanda ya fi kowa bauta da tsayuwa da dare, to idan Ramadana ya zo yana ƙarawa, idan goman ƙarshe ya zo yana ƙara yin ibada, har ya zama cewa babu wani a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko da yaro ne, face an tayar da shi da dare, shi ma yayi abin da yake iyawa na ibada da bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka koyi da wannan ya zama wajibi, kada mu yi sakaci da wannan dama, mu tabbatar da cewa tun daga mu kanmu, matayenmu, yaranmu, gabaki ɗaya kowa ya tashi ya yi abin da yake iyawa na neman yardan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan sai ɓangare na biyu, a yau ake gudanar da wato addu'o'i domin samun nasarar gwamnati mai shigowa wadda za a rantsar a 29 ga wannan wata. To muna roƙon Allah madaukin sarki ya sa ta shigo cikin nasara.
Sa'an nan kuma ƙalubalen da ake fuskanta, musamman na tsaro, lalle lalle a jajirce a ga cewa an yi maganinsu, saboda mafi girman aiki da haƙƙi da ke kan shugaba shine ya tsare rayukan mutane. Idan ya zama cewa rayuka suna tafiya a haka nan, to babu yadda za a yi hankali ya kwanta ko kuma zaman lafiya ko kuma ci gaban rayuwa ya yi. Yanzu kamar yadda muke ta ji a rediyo, maganar Zamfara kamar ma tsohuwar magana ce, amma yanzu maganar Katsina, jihar Katsina ita ce sabuwa. Mutanen nan ƙara faɗaɗa wuraren suke, a tarwatsa wannan ƙauye, a tarwatsa wannan, a kai hari can wurin, a kai hari can. Har jiya da daddare akwai ƙauyen da 8:10 wallahi aka kai hari. Lokacin da yake ya kamata a ce bayin Allah suna tarawih, aka kai hari da bindigogi, aka yi abin da aka yi kuma aka fita babu wanda ya ce komai. Yanzu waɗanda suke tarwatse, ba gida, ba dukiya, ba masauki, ba muhalli, ba iyali, ba san ma inda suke ba, ba san inda 'yan uwan suke ba. Allah kaɗai ya san iyakarsu matsayin 'yan gudun hijira. Ba a magana waɗanda yake sama an riga an kashe su, an masu kisan kiyashi. Wannan kullum shine aikin. To a irin wannan, wato babbar musiba ce ga ƙasa. Kuma zubar da rai, ko da mutum zubar da jini, ko da mutumin nan ba musulmi ba ne, kafiri ne, ba wanda ke da ikon ɗaukar ran shi sai Allah madaukin sarki da ya halicce shi. Duk wanda ya ɗauki ran shi ya yi ta'adin da Allah madaukin sarki ba zai ƙyale shi ba sai ya ƙona shi wutar jahannama. Ta'addanci, saboda rai alfarma gare shi, ko da na dabba ne, balle na mutum, balle kuma a cikin wannan wata na Ramadan. Duk da girman shi da ɗaukakar shi da matsayinsa da kusancin da mutane suke nema zuwa ga Allah madaukin sarki, a lokacin ne ake fatattaka rayukan mutane da dukiyoyinsu da gidajensu da komai, ana ruguza su. Wannan musibar ba ƙarama bace ba, saboda fushin da Allah madaukin sarki yake da irin wannan abu. To wasu musibun waɗanda yake Allah kaɗai san girmansu da iyakansu suna iya saukowa a wannan ƙasar saboda fushin da Allah madaukin sarki yake, ana kashe bayansu babu dalili. Wannan haƙƙi ne ga kowa, duk wanda zai iya yin wani abu, tun daga wanda zai addu'a har wanda zai kai labari har wanda zai tura ya ce ku je ku 'yan sanda ko sojoji ku ɗauki mataki. Kowa, duk wanda bai yi nasa ba, wallahi tallahi baya da mafita a gaban Allah madaukin sarki a gobe kiyama. Wannan shine gaskiyar al'amari. Saboda haka muke kira gwamnatin tarayya lalle ta ɗauki mataki na gaugawa na sanya gwamnatin soja a jihar Zamfara da jihar Katsina. Ya zama cewa sojojin an baza su ko'ina. Mutane idan za su iya fuskantar sojojin, to shikenan su fuskance su a gani wanda ya fi wani ƙarfi ko kuma wane ne gwamnati a ciki, su ne ko kuma gwamnatin Najeriya ita ce gwamnati. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya magance mana, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan gwamnati da ke shigowa, Allah ya sa ta shigo cikin nasara, Allah ya sanya ta ba da gudunmuwa da ya kamata ta bayar a matsayinta na gwamnatin tarayya da na jihohi da ƙananan hukumomi, su sauke nauyinsu a gaba ga Allah maɗaukin sarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.